Ba na jin kansa akwai wani abu.
Me ya faru?
Wacce ke ce ka rubuta na 100,000? Wani mutum ne ya zo wai neman bashi na naira 100,000. Wai shi ne sai a rubuta masa cek a bashi. Wai 50,000 kyauta, 50,000 kuma in ya samu ya kawo. Haka ake rayuwa.
To banda abun yallaɓai, in ma miliyan ya ce a bashi, a bashi man, kuɗinsa ne fa.
To don kuɗinsa da sai riƙa kyauta da taimako duk inda ya ga dama, haka ake yi?
To zai iya yi ai, tunda dai kuɗinsa ne.
Kai wallahi bari in gaya maka, in ya tsaya tafi ba mai saurararsa. Last week haka muka ba da cek ɗin 250,000 ne. Wasu bayan Allah suka zo za su gina menene makarantar Islamiyya da masallaci. 250,000 haka ya ba su. Haka rayuwa ta yi.
Yallaɓai, mai arziki ai baya tsiya cewa.
Wallahi in ka cika mummunan me yake cewa kaza ma buƙata sai ka tsaya ci. Ai mutum ya zo taimako 1,200 ta ma ba kullum ba. In ka rubuta an ka ba da sai a tura masa, ni ba sai wannan mutum magana.
Ana mutum da rigima ki kai ba kuɗinka ba, ina ruwanka to? In ma ce a bashi duk kuɗin ya za ka yi? Shi ya nemo abinsa. In ƙarasa wani aikinsa.
A'a, Manira, me yake faruwa ne haka?
Wallahi ina son jin ga Abba.
Yar gidan Abba. To idan kika yi aure fa?
Allah so ba ku ni na ga ba zan iya yin aure ba.
Saboda me ke ko Manira?
Saboda yadda na shaƙu da Abba na sosai. Allah.
Wallahi tallahi dariya kike bani wallahi.
Dariya?
Eh, ai aminiya ta ba za ki aure saboda kin shaƙu da Abba.
Ni fa daidai da minti ɗaya bana so Abba bai tafiya ba ne. Sai ji da hankali na tashi.
Ki wallahi dariya ma kike bani wallahi.
Dariya.
Yawwa, accountant. Barka. Allah ya dama ina son ganin ka. Ka shiga kayan aiki ne a store?
Wallahi na ɗan yi stock taking ne.
Yawwa, ka san abin da yake tafe da ni? Wato, ka san dai duk inda accountant da manager yake akan haɗa kai don aikin sai ci gaba.
Gaskiya ne.
Kuma ka sani cewa mutumin nan da muke aiki ƙarƙashinsa, muna masa aiki tsakani da Allah. Kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu kare dukiyarsa da shi da 'ya'yansa. Amma fa ya kamata lallai mu ma mu nema wa kanmu wani abu da mu da iyalanmu. Ba kawai mu zo mu zauna mu gama rayuwarmu akan tara dukiyar wani ba. Abin da nake so, wata cuwa-cuwa nake so mu haɗa ni da kai.
Yallaɓai, amma na yi mamaki da ka faɗi wannan kalma da matsayinka da mutuncinka da hankalinka. Ce wannan kalma ta cuwa-cuwa, ai ba kalma ce ta masu mutunci ba.
Haka ne. Ai ban san ka fara wa'azi ba sai yanzu. Ko an ce maka ni tubabbe ne, ni zaka gaya wa Allah? Wallahi ƙarya kake yi. Kai, accountant, ka gaya mun a sauran gidan wani sahabi kake kwana? Kai zaka nuna min kai mutumin Allah ne?
Wane
Wannan cikin naka zaka ce kai duk halak ne a ciki? Ha to. To kaga, ko da kai ko ba kai, duk abin da ga dama zai yi. In kuma ka isa ka hana.
A'a, ni ido ne nawa.
Stupid.
Allah sauke ma. Allah kiyaye, Allah sauke ma kuma.
Abba, dama kai alƙawarin za ka yi tafiya da ni.
Abba, ni ma zan bi ku.
Haba Alhaji, tafiyan ma sai ka yi da su?
To, ki yi haƙuri. In ƙarshen shekara ya za mu tafi da ke hutu Turai. Kina so ko? Yawwa.
Abba, Abba, ni kuma fa?
Kai ma da kai. Sai mu tafi gaba ɗaya.
Gobe da yaushe za ka tafi?
Wajen 12. Allah ya yarda.
Salamu alaikum.
Labaran?
Eh, Alhaji.
Ka zo ku a daidai.
Ka da yamma.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya gida?
Ka da yamma.
Ya barka ka dai.
Alhaji, barka da yamma.
Ah, Hafizu.
Eh, barka da yamma.
Na gajiya. Lafiya lau.
Ya barka ka dai.
Alhamdulillah. Ah, Labaran?
Alhaji.
Ka san gobe zan tafi Abuja. Saboda haka sai ka kula da harkokin ofisin gaba ɗaya. Ka gane ko? Ah, Hafizu. Ga mukullin motar nan. Ah, ka sha mai.
Na'am.
Sannan ka mata sabis.
Na'am.
Kuma ka je gurin Alhaji Hamza ka anso kilishi na 3,000.
Abba, na tsaraba ko kuma na gida?
To ina ruwanka?
To, Alhaji, Allah kiyaye hanya. Sai dai kuma.
To, Labaran yaya dai?
A wai kana da doya ce dai.
Ka kai dai wallahi labaran ka cika maula doyan ma?
Alhaji zama mola? Ai na abin da ke nufi ta fi ta nan Kano daɗi. Can ta wajen gwari-gwarin nan.
A'a, kai dai shegen kwaɗayi dai irin naka labaran.
Alhaji Allah kiyaye hanya.
To madalla.
Yawwa.
Kai, Alhaji, wannan yaron na ta kai zumuɗi, Abba.
Labaran?
Daga cewa za a tafiya shi kine cewa sai mata doya?
Ai labaran mutumin kirki ne.
Abba, ni dai ƙananan kaya.
Nan kika fi kauri.
Wallahi ya cika maula. Eh.
Na ruwanka.
Sallah fa.
Kai da Allah ya ishe ma.
Akwai jeans ba har yanzu baki ko sashe baki ta yi ba ko gwada baki ba.
Wallahi kai kake biye musu ma Alhaji.
Abba, ni ne namiji fa, ni ya kamata ringa sa jeans, amma ita mace. Ka siyo mata kawai a tamfa.
Kai ma ba me.
Wai kuma Mamman tambaye ka. Ni mun gama dan tsalle-tsallen mu a road ɗin nan, amma ban ga Munira ba.
Munira?
Eh.
Ni me zan ce ne? Ka san ni abin da yake faruwa ko? Kwarjini take mun yarinyar nan, na rasa shin wai.
Ka la ilaha illallah. Kaman ba namiji ba.
A'a. Kake mamaki.
Wanda abin ka mu aka wakilta fa musu su.
Amma dai bari za mu sai da za a yi.
Kuma wallahi sauƙin kai za ta yi.
Kai?
Ya.
Kai mugu ne wallahi.
Yayi tsoron mata gare ka, in kana so sai ka furta.
Kai tsoron mata gare ka, in kana so sai ka furta. Kai tsoron mata gare ka, in kana so sai ka furta. Yarinya kyakkyawa amma za ka barta, ba ka iyawa to ni zan maganta, ba a dakatawa in har za ka ganta, sai ka ɗan je gabanta, ka bar jin tsoronta, ka ja hankalinta. Ai so zuciyarsu a bar kyalkyali ce, da ka je gidansu kawai kun yi zance, tufafi ka sa su da ɗinkin ta zarce, ga ƙanshi yake ce, duk ta ji an ce kai ne za ka ganta.
Ani kwarjininta shi ke tsorata ni, in na je wurinta da ta waiwaye ni, sai in ji zuciyata tana nani, dan Allah raka ni, in ka je ka bar ni zan yaudaruta. To ai ga ta nan ma a hanya tuhuwa, kalle ta babu dama tana rangwadawa, da ta zo ka koma kana dingisawa, ni kuma in ta kowa ina jinjinawa da son taimakon.
Sannan ku ‘yan samari ka gurgu ka koma, ku dai samari ba ku da dama, kai kuma ɗari-ɗari cikin kana ta kyarma, ga dukkan alama akwai ‘yar karama a fuskar mu mata.
Bazancen karama yana zazzaɓi ne, a yanzu magani ma muke so mu gane, da za ki zo mu je ma ke ma sai ki gane, da kishi na wasa ne, da dai za ki gane, sai ki ɗan magance.
Tun ɗazu na fahimta ni mai hankali ce, in yana ƙaunata ya zo gidan mu zance, ni kun ga tafiyata Allah ya sa a dace, amma kar ka mance, dole kar ka kauce tsarin mu mata.
Dan Allah da gaske take yi wuta fa, wani ne da gaske na samu Hannunmu mu tarfa na dace da mata. Mun yi nasara mun yi yaƙi mun samu ‘yar budurwa. Mun yi nasara mun yi yaƙi mun samu ‘yar budurwa. Mun yi nasara mun yi yaƙi mun samu ‘yar budurwa.
Gali.
Alhaji.
In ce ko kan nan naka bai daina ciwo bane ne?
Alhaji ya ji sauƙi ƙwarai kuwa.
In dai yana ciwo ka bari in karɓi motar.
Alhaji, insha Allah ai ya ji sauƙi wannan.
Gali. Ah.
Alhaji.
Haba Gali. Ya bacci kake yi ne? Ya na kan motar nan na rawa.
Yayi.
Gali, ka tsaya fa in ba za ka iya ba. Eh?
Za mu karasa insha Allah Alhaji.
Da ka san karɓi motar nan.
Alhaji, ai ba kuma. Za mu karasa.
Gali. Gali. Kana gani kuwa?
Amma Hajiya, ina ganin ya kamata a canza asibiti. Gaskiya ba wai na rena aikin ma'aikatan ba, amma atmosphere ɗin ba ta da.
Ai ba kai zaka gaya mana ba idan za mu canza mishi asibiti. A tsakaninmu za mu yi shawara mu san abin da ya dace, ba sai ka gaya mana ba.
A ai suggestion ne na ba da nake ganin ko baba hospital sai iya kai shi ko? Duk kai ka ja mana wannan bala'i. Sai da muka gaya maka ka daina gudu, ka daina gudu, amma ka ƙi.
Wallahi Alhaji, ba laifi na ba ne, haka Allah ya kaddara wannan lamari ba.
Kar ka gaya mana magana Allah mana, yanzu sai ku ce mana Allah mana. A dama haka rayuwa take. Sai mutum ya je ya barna da gangan sai ya ci abu. Gwamnatin ƙasar nan har hukuma ta kafa kan guje-guje, road safety, amma ba ku tafiya a hankali. To yanzu ga abin da ka jawo mana. Ka zo ka sa mutum a cikin wani irin hali. Eh, in abu ya faru ka kira Allah.
Ya so ba na manta ban gaya miki ba.
Kai!
Allah. Ina ji labari na manta ban gaya miki.
Kai! Kai! Amma ko yanda Manira suka shaƙu da babanta. Yanda Manira suka shaƙu da abban nan nata. Na san tana cikin wani hali wallahi.
Ai na san ko can da nan ba za ta iya matsawa.
Kai! Ni kuma ga ikon Allah.
A gaskiya Hajiya, aikin babba ne, tunda jini ya riga shiga kwakwalwarsa.
Doctor, yanzu me abin yi?
Well, to abin da za a yi kawai a saki kuɗi.
To yanzu doctor, kaman nawa za a kashe wajen yin aikin?
Gaskiya kuɗin da yawa.
Ko ka faɗa mana likita.
Za su kai about 1.5 million naira.
Miliyan 1.5 kenan ko?
Eh.
To shi kenan, ba wani abu. Ko dai fatan mu dai Allah ya sa a yi asa'a, Allah ya bashi lafiya.
Amin. Allah ya sauke.
Ba da wani matsala.
Eh, za a fita da miliyan 2.
A ja miliyan 2. Anya ku hajiya ba ganin su yawa ba?
Kai, Labara, kuɗinka ko namu? Kar ka sake mana irin wannan.
Allah ya ci zuciya. Sai an jima zan je samu accountant ya sa rubuta.
Kuma ina ce zan mishi magana sai ki dinga hana ni.
Wallahi Labaran, ni abin nasa ma ya fara isa ta. Kuma wai ni da kaina ma in zo masa magana akan za a fita da kuɗi, har wai ya riƙa ce min wai sun yawa.
Ba idan na gaya miki sai ki dinga ganin laifina ba.
Ba komai. Za mu ɗauki mataki akan shi.
Yawwa, accountant ne? Eh. Ka je ka rubuta check na miliyan 3. Miliyan 1 daban, miliyan 2 daban.
Miliyan 3, me za da wannan kuɗin haka?
To, ana neman ka bincike ni? To, asibitin da Alhaji yake a kwance shi za a biya.
Ok.
Me oke, abin da ce ka je kai ka je kai kana ana abu.
Eh, za a rubuta, zan rubuta.
Allah ya an shashashan, Allah ya an shashashan accountant.
A gaskiya haƙuri za ku yi domin Alhaji ya samu matsala.
Eh?
Ubangijin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka cikin kaɗaitarka da izzarka da zatinka, Ubangiji ka ba mu aifan na lafiya.
Ya kai kina zan makaranta kuwa? Ha, Hajiya. Ka zuwa, eh?
Labaran? Yau sannu dai.
Ya.
Lafiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na lafiya?
Lafiya ƙalau. A dama Labaran ina son ganin ka saboda Munira ta yi waya ta ce za su dawo ranar Laraba.
Eh?
Eh, za su dawo ranar Laraba.
An sallame shi ne?
Eh, an sallame su.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin amin.
To, ni zan koma.
Okay.
Ba wani abu dai ko?
No, ba wani abu, thank you.
To.
Ke kuma yanzu abun esin ne zo miki abun wasa? Ga teddy bear ɗinki can kin bari a ɗaki akan gado.
Sam, ni ba zan goyi bayan haka ba.
Kaga, accountant. Saurara. Abin da ke so ka gane.
Babu ruwanka a duk abin da yake faruwa. Dole ka kankare da buke-buke akan wannan kamfani. Ba abin da ya shafe ka ba ne.
To wannan kuma ya rage ruwanka tsakaninka da wanda ya halicce ka, amma dai ba da ni ba.
Na sha maka shi. Kada ka kuskura ka ce za ka riƙa min wa'azi. Na yi kama da wanda za a yi wa'azi?
Ni dai ba, wallahi ba ruwa, ni ba mucuci ba ne.
Ok, ka nuna min kai na Allah ne, ni macuci ne. Ka je. Shashashan banza, shashashan wofi, kana tafi da ɗorewa kamar mace. Banza kawai, ni ake ba da irin wannan accountant. Aikin banza, aikin wofi, duk sauran kamfanin haka ake yi. Eh, za mu zauna mu ta wahalar banza. Mu ta wahalar banza kan mutum dogon banza dogon wofi ya je na tara kuɗi da ƴaƴan muna tara mai ƴaƴansa da matansa kuɗi, sai abin da ya ga dama ya je hutu ƙasar wajen, mu an ban mu muna ta wahalar banza, mu ne a kamfani tun safe har dare muke kaiwa. A ce ba za mu yi cuwa ba, za mu dole ina kujerar kuma yana kallo don ubansa sai na masa sandin sai ya rasa kujerar a kamfanin zan je in kawo wanda nake son zai zama.
Saboda ya sami problem a ƙwaƙwalwar shi. Kuma a taƙaice dai brain waves ɗinsa ne suka samu disconnection. Amma ina ganin akwai hanyar da za a bi don wasu lokutan zai rinƙa yin wasu abubuwa ba cikin hayyacinsa ba. To akwai wani sabon magani nan da ga wannan Lagatin kenan. Inda kika je da wuraren sai da magunguna za a same shi, sai dai yana da ɗan tsada.
To,
Insha Allahu in aka bashi zai samu ya ɗan yi bacci.
to madalla.
To wannan baccin dai zan ce shine hutu a wurin shi. Duk sanda abubuwan suka tashi sai a bashi ya sha.
Madalla likita.
Guda biyu.
Madalla. Mun gode.
Shi yawwa.
Madalla.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Hajiya, na zo ne don na miki bayani game da wani boka na samu labarinsa. Shi wannan boka yana aiki, aikin kamar yankan wuka. Saboda haka nake so a ware wasu kuɗi kamar irin 500,000 ɗin nan haka. Na tabbatar aka ba shi wannan kuɗin za mu sami biyan buƙata, Alhaji zai warke ya dawo hayyacinsa.
Haba, ka dinga yin tunani mana. Ba ma neman sauƙi a kun kowane boka sai dai Allah. Kana ji na? Kai, tashi ka fita. Ka tashi ka fita.
To, a gaida gida. Ah, Munira. Da ba na.
To na nuna cewa wato za ki gaji mahaifinki. Ki ci gaba da ƙoƙari kuma na miki addu'a Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin amin.
Eh, sai a hadda wata wahala kuma.
Ga wannan. Karɓa mana. Haba, ai ba wannan ka karɓa.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya bashi lafiya.
Ka a dai ci gaba da yin addu'a.
A ai wannan ai ba magana addu'a, ai zan fasa addu'a ne. Mutumin da yake hakan nan da muke ai Allah kaɗai san tsakaninmu. Allah ya miki albarka. Ai sai ki koma daga nan ma. Eh, adalla.
Na gode. Abba. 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 Abba.
Ba dan Allah. Baba, baba ka baba. Umma! Umma! Umma!
Ce ka kwance ni daga cikin roban nan. Ka kwance daga cikin roban nan ba.
Umma! Umma!
Ka kwance daga cikin roban nan.
Na hajiya nan. Hajiya. Hajiya.
In ya so kwa kai shi Germany tunda aikin bai yiwu ba.
Haba, wannan ma ai renin wayo ne. Daga kwanciyar Abba cewa har ɓatar da miliyan 6.
Munira, wato abin da ke so ki gane. Wayannan kuɗaɗe ba na ɗebe su ba ne don na amfanin kaina. Na sa malamai da bokaye suna yin addu'a akai, kuma kowanne biyan sa na riƙa yin hakinsa. Wasu ma ba a nan garin ba ne, wasu a wata ƙasar nake zuwa nake biya ake wani abin.
Ka ga dakata. Ba za ta taɓa sabuwa bindiga a ruwa. Ka je ka to da accountant ɗin.
Munira.
Na'am Umma.
Da Allah a bar wannan magana.
Ni zan koma.
To. A gaida gida.
Wannan yarinya, wannan yarinya akwai ɗan gazo yarinya.
Me ya faru?
Kaga shege yarinya? Tana tafi a kwakwalmaɗe, shegiyar da kafaɗa kamar allon sha? Yarinyar nan Munira mana. Wai na shiryo ɗar cuwa-cuwa ta, na zo na kawo. Shegiya sai ta ɓarar?
Labaran, ka ji tsoron Allah. Na sha gaya maka, na sha gaya maka. Me yasa ba ka ji ne?
Na sha ja ma kunne. Na sha gaya maka. Ni ba irin mutumin da za a riƙa wa'azi ba ne. Ka ji ko? In ana magana ta kuɗi, ka daina shigo min da wa'azi. Wallahi a kantar ranka zai ɓaci.
Gaskiya ya tashi
Get out from my office. Tashi ka fita.
Ba kuma zan fasa gaya ma ba.
Banza a banza riga.
Maryam, na kashe ki ya zaki yanzu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na kashe ki. Wai ya zaki?
Abba.
Eh?
Abba.
Zan kashe ki ne kuma.
Abba, Abba, Abba.
Kashe ki ya zaki?
Abba ka kashe ta gwanda ni ka kashe na.
Ke? Ki ma kashe ki. Zan kashe ta.
Waya! Waya!
Ke ma ya zaki?
Sannu.
Zan kashe ka, zan kashe ka kai ma. Zan kashe ka ba. Kai, zan kashe ka ba.
Sannu kin ji sannu. Sannu. Sannu sannu.
Ko ina son ki.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Oh, ni Maryam na shiga uku. Me zan gani yanzu gashi yarinya ta karye. Kai la ilaha illallah.
Sannu, Hajiya.
Na'am. Yanzu Allah ɗan da riƙe shi.
Umma! Wayo!
Aminu. Aminu, yanzu kana ganin haka ne wa irin wannan rayuwar ne ya dace da kai? Washin daga ina kake nema?
Daga fatin abokina nake, kuma kan na tafi sai da na faɗa.
Yanzu dan Allah ‘yar uwarka ba ta isa ishara a wurinka ba. Ta zubar da duk harkan karatunta domin jinyar mahaifinka. Amma idan kana ganin dan ba ni na haife ku ba, shi yasa kake wannan abun, shikenan. Mahaifiyar taku ai ta rasu, Allah ya ji ƙanta. Je ka. Je ka je. Ka je.
Maryam.
A'a.
Ina Manira?
Tana ɗakinta tana bacci.
A'a. Wa alaikum salam. Suwai.
Manira.
Sannu da zuwa. Yanzu ke tafi.
Iwa.
Garin ya wannan abu ya faru haka?
Ah, wallahi Suwaiba na fito daga ban ɗaki sai na zame sai na faɗi.
Yanzu shi kenan Manira, kin daina zuwa makaranta kenan?
Suwaiba, kwanciyar hankali na ɗaya, samun lafiyar ma'aifina.
Ko Manira?
Domin kuwa jinyar ma'aifina ta fiye min karatuna.
Allah ya bashi lafiya, Allah ya sauke. Sannu Manira.
Munira,
Na'am yaya.
abin da ya sa na ce ki zo ina son magana da ke. Ina son fara da baki haƙuri, duk da kina ƙanwata. Abubuwan da na ringa yi a baya, duk na san ban kyauta ba. Shi yasa na ce bari in fara baki haƙuri, don na san na ɓata muku. Amma a yanzu duk na yi nadamar abin da na ringa yi a baya. Yanzu abu ɗaya ne ya rage mu. Shine ina son ki bani shawara domin in ƙara kyautata rayuwata sannan in faranta su Abba rai. Shine kawai abin da nake buƙata a gunki.
To yaya, shawarar da zan baka. Mumuni na gari shi yake nadama. Shawara ɗaya da zan baka ana. Ya kamata ka koma ka kula da ofis ɗin Abba. Don tun da Abba ya kwanta wannan rashin lafiyar, babu mai kula da ofis ɗinsa idan ba Labaran ba. Ka kuwa yaya, idan ba kai ka je ka kula da shi ba zai kula da shi.
Gaskiya ne, abin da kika faɗa shine, insha Allah wannan shawarar da kika ban ita zan yi.
To shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Mama, an da lafiya?
A Manira. Lafiya lau wallahi.
Ya hanya?
Lafiya lau hanya. Ko da ke ba lafiya ba tunda ina can, amma hankali na gaba ɗaya yana nan me yake tafiya a gida.
Allah sarki.
Kuma ya jikin baban ne tukuna?
Baba jikin shi da sauƙi.
To Allah ya sa kafara ne.
Amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Na zo kuma gashi ke ma na samu gashi wani abu da ya faru haka.
Wallahi.
Allah ya sauƙi.
Amin.
Shin za a da ake gani game da maganar auren nan namu?
To, Mama, magana aure, ka san ina son ka kuma zan aure ka. Amma gaskiya a halin yanzu magana aure ba ta gabana. Saboda rashin lafiyar mahaifin nan na ta riga ta shiga zuciyata. Kullum da shi nake kwana da shi nake tashi, na rasa inda zan sa. A gaskiya idan har kana so na kuma za ka aure ni, ya zama jazama mu yi haƙuri har sai Allah ba mahaifin nan na lafiya. In ya so duk abin da za a yi sai a yi. Ko ya ka gani?
To a nan ban da zaɓi gaskiya, kuma dole ne ya zama wajibi zan haƙura, zan jira ki har ko da shekara nawa ne Allah ya bashi lafiya. Domin ko da ma auren aka yi zai zama hankalin ni da ke ya rabu gida biyu. Tunda baki san ko kuma in ce ba mu san me yake tafiya a can gida ba. Ko? Tunda ana ta ƙoƙari wajen neman magunguna.
Allah da ana
Kuma ga dukkan alamu ana ganin za a sami su kafa a kai. Allah ya bashi lafiya.
Yawwa. Allah bai. Ka kuma da kanka. Allah bai, wannan abu ne ba sai ka yi aiki mu zo ba.
Hajiya. Wallahi kamawa ta yi.
Ka da yamma.
Barka ne.
Na yi gajiya.
Lalla minti ɗaya.
Okay.
Hello, accountant. Dalla na son ganin ka office yanzu yanzu. Eh.
Allah bai, wani abu ne faru?
Ga lafiya ƙalau.
Assalamu alaikum.
Abu alaikum assalam. Accountant. Barka ya aiki.
Alhamdulillah.
To Allah. Dalla ina son ka min bococin nan gaba ki ɗaya. Tun ran da Alhaji ya kwanta rashin lafiya kawo izuwa yau.
To, dama abin da ke gaya ma kenan, ka riƙa ƙoƙari kana ajiye proper record. Shi aikin accountant ba ko me aka kashe a rubuce ka ba tare da shi. Aikin sa yadda ya kamata.